Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Chelsea ta kawo ƙarshen zawarcin Cristiano Ronaldo. Super Falcons ta ci Kamaru ta samu gurbin gasar kofin duniya. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, ku gyara zama domin jin cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu, inda za mu karanto muku cikakken waɗannan rahotanni a halin yanzu. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labarun duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Ga dai cikakken rahotannin, kar a manta kuma a danna alamar like akan wannan bidiyo namu, sannan a yi share. Ga cikakken rahotannin. Chelsea ta kawo ƙarshen zawarcin shahararren ɗan ƙwallon nan, wato Cristiano Ronaldo. Chelsea ta kawo ƙarshen neman ɗaukar ɗan ƙwallon Manchester United Cristiano Ronaldo. Ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙasa ta Portugal mai shekaru 37 na son barin United, wanda ake alakanta shi da zai koma Stamford Bridge. Sai dai kuma bayan da Chelsea ta kammala sayan Raheem Sterling ranar Laraba, Thomas Tuchel ya ce ya mayar da hankali wajen ɗaukar masu tsaron baya. Shi kansa kocin ɗin Manchester United Erik ten Hag ya ce Ronaldo yana cikin 'yan wasan da yake buƙata a bana, ba za su sayar da shi ba. Har yanzu dai Cristiano Ronaldo bai bi United wasannin atisayen tunkarar shekara ta kakar ta bana ba da take yi a Asiya da kuma Australia ba, inda Ten Hag ya ce saboda dalilin da ya shafi iyalansa. Mahukuntan Chelsea na cike da farin cikin sayan Raheem Sterling, wanda suke hasashen ribar ƙafa ce ga ƙungiyar. Kawo yanzu dai Raheem Sterling yana tare da 'yan wasan Chelsea a birnin Los Angeles a Amurka, inda take wasannin atisayenta. Tuchel ya ce yana fatan Sterling zai taimaka wajen bunƙasa ƙungiyar, zai kuma taimakawa matasan da ke gurbin cin ƙwallaye bayan da Romelu Lukaku ya koma Inter Milan domin buga wasanni a kan aro. Kocin ɗin na Chelsea ɗan ƙasar Jamus ya faɗa cewar ya kamata ƙungiyar ta yi hanzari a kasuwar cinikin 'yan ƙwallo domin yin kafaɗa-kafaɗa da takwarorinta bayan da aka ɗora mata takunkumi. Tuni dai ƙungiyar Stamford Bridge ke fatan kammala cinikin wato Kalidou Koulibaly daga Napoli da kuma ɗan wasan Manchester City Nathan Ake. Ana kuma alaƙanta ƙungiyar da cewa tana son ɗaukar ɗan wasan Paris Saint-Germain wato Presnel Kimpembe, wanda ya yi aiki da Tuchel a ƙungiyar Faransa daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020. A gefe guda kuma za ku ji cewa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya mai suna Super Falcons ta ci Kamaru ta samu gurbin gasar kofin duniya. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta doke Kamaru da ci 1-0 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka da suka kara a ranar Alhamis. A minti 11 daidai da komawa zagaye na biyu, Falcons ta ci ƙwallonta ta hannun Rasheedat Ajibade a wasan na hamayya da suka kara a Casablanca. Da wannan sakamakon Super Falcons ta samu kaiwa zagayen dab da na ƙarshe, ta kuma samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za ta wakilci Afirka a baɗi. Wannan shi ne karo na 12 da Super Falcons ta kai dab da ƙarshe a gasar ƙwallon ƙafa ta mata ta cin kofin Afirka. Haka kuma karo na tara a jere da Falcons za ta wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya da za a yi a shekara ta 2023. Tun Farko an tsara cewa duk ƙasashe huɗun da suka kai dab da ƙarshe a wasannin bana za su wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya da za a yi a New Zealand da Australia. Bayan da Afirka ta Kudu ta doke Najeriya a wasan farkon, daga nan Falcons ta ƙara sa ƙaimi, inda ta doke Burundi da kuma Botswana. Falcons za ta buga karawar dab da ƙarshe da mai masaukin baƙi wato Morocco. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin namu na yau. Don haka masu kallon mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, kar ka manta ka danna alamar subscribe domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Kuma danna alamar like sannan a share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode.